To fa, har yanzu ƙasar Najeriya ta ɗauka tun bayan da gwamnatin Najeriya ta aika Rarara da wasu comedians da wasu influencers da su je India su karanto ingancin amfani da gas, su zo su karantar da 'yan Najeriya. Wanda ba sani ba, tun bayan da aka cire tallafin man fetur, gwamnatin Najeriya take so a rage amfani da fetur a Najeriya a koma amfani da gas. Kuma ƙasar India ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke gaba-gaba wajen amfani da gas wajen girki ne, motoci ne da kuma generators ɗinsu a duk duniya. To shine aka ɗauko wasu mawaƙa irin su Rarara, Two Face da kuma wasu influencers da kuma wasu comedians irin su Basket Mouth da su je su karanto yadda ake amfani da gas a India, su je su koya wa 'yan Najeriya. Idan ku duk cikin su Rarara kaɗai aka ɗauko a arewa. In taƙaice muku da wannan aika sun da aka yi fa ya janyo cece a Najeriya. Wasu mutane suna ganin cewa aka tsallake chemical engineers, aka tsallake electrical engineers, petromechanical da sauransu, aka je aka ɗauko mawaƙa da masu comedy da kuma influencers a social media. Je su koyi abin da ba shi suka karanta ba, su zo su koyar da wanda suka karanci abin. Wasu ko suka ce ka je makaranta ka kwashe shekara 5 kana karatu, ka je ka zama injiniya, kawai kana zaune a gida a je a ɗauki wani wanda bai karanci abin ba saboda yana da followers a social media, a ɗauke shi je karanto abu a ce shi zai koya ma. Wasu ma na ganin da cewa fa wannan kamar comedy ake. Irin wannan abu mai muhimmanci kamata a ce ba su kaɗai su tafi haɗa su da wani mutum mai ilimi wanda zai guiding ɗinsu. Idan ma tallata shi za a yi, sai a tallata shi da hujja. Ɗaya daga cikin mai taimakawa Baba Bola Ahmed ta ɓangaren social media kuwa cewa wannan tafiyar da suke ba sun yi domin su tallata wannan tafiya ta gas a makance ba. Sun yi tafiya ne domin su san me ke faruwa a ƙasa, su ƙarfafa wa 'yan Najeriya gwiwa su yi tambayoyi, sannan su kuma su ba ku ansa akan abin sahihiya domin samun damar converting ɗin harkar energy a Najeriya daga fetur zuwa gas. A ƙarshe ce mu zuba ido domin Rarara da abokan tafiyar safa za su zo su karantar da 'yan Najeriya ko su gaya wa 'yan Najeriya bayanan cikin gida suka gayo a cikin India. To ko mara ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ci gaba a ƙasar mu Najeriya. Allah samu dace.